Shi iska mai zafi zai so ya yi tafiya ne wurin iskan da yake da sanyi, wuraren da suke da sanyi kenan. Sannan wuraren da suke da sanyi, kasancewa iskansu kuma yana da sanyi, so shi ma zai so ya yi tafiya ne inda akwai zafi. Sanadiyar yin haka ne a cikin ikon Ubangiji Allah shi ya sa akan samu sanyi wani lokuta a wuraren da yake da zafi, sannan wuraren da suke da sanyi sukan samu zafi wani lokaci a wuraren nasu. Allah ya yi aikinsa ne haka saboda don a samu ya ɗan daidaita yanayi na wurare. Inda ba haka ba, sai ya kasance wuraren da suke da zafi za su ci gaba da shan zafinsu ba tare da suka samu sanyi a wasu lokuta ba. Haka kuma wuraren da suke da sanyi sai su ci gaba da samun sanyinsu ba tare da sun samu zafi a wasu lokuta ba. Amma yanayin wannan tafiyan iskan nan, wayannan iska ɗin nan shine yake kawo waɗansu canjin yanayi a lokuta-lokuta. To, idan wayannan iskan suka haɗu, iska mai zafi da kuma iska mai sanyi suka haɗu, zai zamanto kaman yaki ne a tsakaninsu. Wannan wurin dagan da suka haɗu ɗin, yaki mai ƙarfi zai faru a wurin. Abin da zai kasance wani iska ne zai tafi sama ya dangana ga iskan da yake da ƙarfi. Kuma a kullum iska mai sanyi shi yake da nauyi akan iskan da yake da zafi wanda ba shi da nauyi. Sabida haka idan suka haɗu, iska mai sanyi nan sai ya sa iska mai zafi ya tashi sama. Idan ya tashi sama kuma tafiya zai yi. Ya dangana ga ƙarfi wannan iska ɗin. Shine nisan tafiyan da zai yi da kuma saurin tafiyan da zai yi a cikin lokaci ko sa'a ɗaya. Sabida haka asalin guguwa tana faruwa a wuraren da yake da zafi. Misali kaman wurarenmu na Najeriya wanda muka gani a lokuta-lokuta da kuma wasu sashi abin nan Afirka, ana iya samun iskan guguwa ta taso. Idan lokacin da iskan da ya zo daga wuraren mai sanyi suka haɗu da wannan iskan namu mai zafin, sai ya sa iskan namu mai zafi ya tashi sama. Misali kaman wajajen North America, California, wato arewacin America kenan, da kuma wurare kaman Mexico, kudancin America. Su ma sukan samu iska mai zafi na kaɗawa a wurinsu, wanda a lokuta idan iska mai sanyi ya taso daga Europe, misali daga Canada da ma sauran wuraren da suke Europe, suka kaɗa ta wajajen wannan area da na ambato su ɗin nan, to idan suka je suka haɗu a wurin, su ma suna iya su haddasa guguwa. Guguwa dai yana faruwa a wurare daban-daban a bayan ƙasa a duniya. So idan wannan iskan ta tashi tana tafiya mai nisa, mafi yawa kamar yadda na faɗa daga fari za ta yi tafiya ne wuraren da yake da sanyi. Domin me? Can ne ake da buƙatar wannan iska mai zafi ɗin. So idan ya yi tafiya, zai kasance tafiyan zai dangana ga ƙarfin iska ɗin. Amma ba lalle idan ya je wa'ansu wurare kamar su Europe da su North America ya kasancewa da suna guguwa ba. Yana iya ya koma wani suna iska daban. Misali, idan ya ƙetare ya shiga wuraren da yake da sanyi, zai kasance abin da ake ce da shi hurricane, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin yanayin iska na guguwa wanda yake haddasa asarar rayuka sosai. Haka ma idan ya tafiya ta ɓangare wuraren su Pacific Ocean, su Atlantic Ocean, wuraren su India da su Asia, idan suka tafi wajen ɓangaren can, su kuma sukan koma wani iska daban wanda ake ce da shi typhoon. To ka gani, an fara ta da guguwa, amma idan ta crossing waɗansu sassan duniya sukan canja suna, ba guguwan da, amma kusan tafiya ɗaya suke, saboda su ma irin iska ne wanda yake saurin tafiya kuma yana haddasa asarar rayuka. Mukan sha labaru akan yanayin asaran da hurricane yake kasancewa yana kawo a wasu sassa na ƙasashen Turawa da kuma Amerika. Haka kuma wannan iska typhoon ɗin shi ma yana haddasa asarar rayuka sosai da dukiyoyi a wuraren su Sri Lanka, Indonesia da ma wurare da yawa a Asia. So bai kasance kawai sai a wajajen Afirka ko kuwa a Najeriya shine guguwa take ba. To shine abin da yake faruwa. Iska ba zai tashi ya yi tafiya ba sai ya kasance yana da bambancin yanayin iska ɗin. Akwai mai zafi, akwai mai sanyi. Idan suka haɗu, sukan haddasa wani yanayi daban wanda zai sa iska ɗin ya yi tafiya. Sai kuma guguwa ɗin, me yasa shi Yakan tashi zuwa sama maimako ya tafiya a kasa, a kan kasa, bayan doron kasa, sai ya tashi sama? Saboda kamar yadda na faɗa, idan iska mai sanyi da iska mai zafi suka haɗu, to yaki ne sosai a tsakaninsu. Ala misali, idan ana yaki, irin an ja daga ana yaki, to ƙarfin yaƙin nan yana wurin da aka fara haɗuwa daga ɓangare duka biyu, ya fi inda yake can baya baya a kowane ɓangare. Wurin da yaƙin ya fara haɗuwa ya fi ƙarfi. To haka wannan iskan kuma, wurin da iskan nan suka fara haɗuwa, wato ana ce da shi front, wannan wurin iskan ya fi ƙarfi. To shi yasa zaka ga iskan sai ya tashi sama, guguwa yana kaɗawa, yadda ake kiransa da suna whirling wind. Iska ne mai juyawa, yana kaɗawa, yana tafiya, yana tafiya sama, yana daɗa yaɗuwa, yana daɗa faɗi. In ka duba hoton guguwa, zaka gan daga ƙasa yana nan siriri, in ya haura sama sai ya yaɗu, saboda a sama ɗin sararin samaniya babu abin da zai tare shi, so zai fi yin ƙarfi a sama, zai fi yaɗuwa ya buɗu sosai idan aka kwatanta shi da kasa inda ya fara tasowa ɗin, saboda akwai wasu abubuwan da zai ɗan tare karfinsa, ya rage masa ƙarfi da kuma buɗuwa a kasa ɗin. To shine abin da ke haddasa haka. Sai kuma tambayarsa na biyu cewa ina za shi. To na riga na faɗa, zai tafiya ne wuraren da yake da sanyin yanayi. To tafiyansa zuwa wayannan wurare ya dangana ga karfinsa, saboda iska ne wanda yake tafiya daga kilomita 50 zuwa har wajen kilomita 350 a sa'a ɗaya. So idan ba wani abu ne ya faru a hanya wanda ya sha ƙarfin wannan iskan ba, to iskan nan yana iya ya tafiya mai nisa a cikin lokuta kaɗan ko a cikin kwanaki kaɗan. So amma idan ya iso wa'ansu sassa, ba zai ci gaba da kasance da suna guguwa ba, zai canja suna. Kamar yadda na ce, in ya iya ya iso wuraren da yake da sanyi, to ba zai ci gaba a matsayinsa na guguwa ba, zai koma wani iska wanda ake ce da shi hurricanes. Amma kusan misali gida ɗaya suke, tafiyansu ɗaya suke. To shin wannan iska ɗin yana da alaka da wannan iskan da muke shaka ko kuwa a'a? Eh, babu alaka a tsakanin wannan iska guguwa da kuma iskan da muke sheka, saboda iskan da muke sheka, wato mai suna oxygen, shi iska ne wanda yake yana sama. Misali kaman ainihin yanayinsa daga sama yake farowa, sai ya sauko ta kasa, daga atmosphere kenan, sai ya sauko mana a kasa mu yi amfani da shi. So wannan iskan guguwan kuma daga kasa take tasowa ta tafi sama. Idan ya je ya haɗu da wannan iskan oxygen din a wannan atmosphere ɗin nan, sai ya gurɓata wannan iskan atmosphere, iskan oxygen ɗin nan, sai ya dawo mana a matsayin gurɓataccen iska. In muna shaka ma muna wahala numfashi da shi. Saboda haka babu alaka a tsakanin su, amma yana iya ya kawo abin da Turanci na faɗa effect, yana iya kawo sanadi wanda zai gurɓata mana wannan iska, kuma mu ci, mu sha abin mu ji illansa a jikinmu idan muka shaka lokacin da guguwa yake tafiya. Iska ba zai tafiya ba sai ya kasance two different surfaces, wato yanayi mai sanyi da yanayin mai zafi sai sun haɗu kamin ya tafi. Wannan ilimi ilimi ne da daɗe a gurin mutanenmu a nan ɓangaren Afirka kuma Najeriya. Don kasancewa a lokacin da muke tasowa yara, mukan gani mata idan suka je suna shika ko dawa ko wani hatsin da aka girbe aka buga, wani lokuta iskan yakan tsaya. Idan iska ya tsaya, ya nuna iska ɗin yanayi ɗaya ne, so ba zai tafiya ba. Ko ya kasance iska ne sanyi kawai, ko kuwa ya kasance iska ne mai zafi kawai. So sai ya kasance iska ya tsaya cak, kowanne daga cikinsu in ya faru iska zai tsaya. Amma kamin ya yi tafiya sai ya kasance akwai bambanci a cikin wannan iska a wannan wurare ɗin nan. So a lokacin da mata sukan sheka wannan dawa ko amfanin gona, iskan yakan tsaya musu, ba za su iya su ci gaba da shikan da suke ba. So a nasu sani a wancan lokacin, wanda ilimi ne na kimiyya a yanzu din, shine sai su saka wani ɓangare daga cikin dazukan da yake a kusa da su ko ciyawan da yake kusa da su, sai su sa mata wuta. Idan aka sa wuta, amma a wurin su din iskan mai zafi ne, to saka wuta din zai kara zafi na wannan iska din wanda ya zamanto ya yi daban, ya yi bambam da wanda ya suke a ciki a lokacin da iska ya tsaya musu ɗin nan. In kuma iska din ne dama mai sanyi ne, to dama abin da ake buƙata ne a kara samun iska mai zafi. To a lokacin da suka saka wannan dajiska ko ciyawa akan abin sai kaga iska yana kadawa, sai su ci gaba da yin shi kansu. So kagan a nan wannan ilimi ne wanda da daidai a gurinmu, sai dai daga baya ilimin kimiyya ya zo ya kara faɗaɗa shi da kuma yanayin da yake faruwa kamar yadda na ba da misalinsa a baya.